Na'am, 'yan uwa, za mu ci gaba da bada misalai akan al-ikhfa insha Allah. Mun tsaya a qafun ko? Harafi na gaba wanda shi ma in ya zo gaban nunun sakina ko tanwini za a ikhfa'i shine sinun. Manzu bari mu ga inda ya zo gaban nunun sakina. Gashi misali, an su'in, an su'in. Kaga a nan gurin ga nunun sakina. Ka ganta? Ga kuma sinun ɗin nan ya zo gaban nunun sakina. Shi kuma aka ce idan sinun ya zo gaban nunun sakina za a ikhfa'i, ma'ana za a furta wannan nunun tsakanin izhari idgami. Shi sa muka ce an su'in, an su'in, ba mu ce an su'in ba, a an su'in. A kullum kuma ina faɗa muku a riƙa yin gunna. An lura? Ga kuma inda misalin sinun ta zo gaban tanwini na dhamma na fataha guda biyu. Qaulan sadida, qaulan sadida. Kaga ga sinun ga kuma tanwini na fataha guda biyu. Shi sa aka ce qaulan sadida, ba a ce qaulan sadidan ba, qaulan sadida. Haka kuma dalun ita ma ta zo gaban nunun sakina ko tanwini ana ikhfa'i. Misali, wa man dakhalahu, wa man dakhalahu. Kaga wa man ga nunu sakina, ga kuma dalun din ya zo gabanta. Shi za ka ce wa man dakhalahu, aka yi ikhfa'i. Ga misali inda dalun ya zo gaban tanwini, qinwanu daniya, qinwanu daniya. Ka ga tanwini na zama guda biyu, ga kuma dalun ya zo gaban ta, shi aka ce qinwanu daniya. Haka kuma harafi na gaba ta'un, shi ma ta'un in ya zo gaban nunu sakina ko tanwini ana ikhfa'i. Misali, yantiqun, yantiqun. Ina nunu sakina? Ga ta nan da jalla kare, ga kuma ta'un ya zo gabanta, shi yasa aka ikhfa'i, aka ce yantiqun, ba a ce yantiquna ba. Aka ce yan an izhari, ko ba ce yattaqun aka idgami, aka ce yantaqun aka ikhfa'i. Ga kuma inda ta'un ta zo gaban tanwini na fataha guda biyu, qauman taghin, qauman taghin. Abin ba wahala yan uwa. Na gaba shine zayyun. Shi ma zayyun in zo gaban nunu sakina ko tanwini ana ikhfa'i. Misali, munzalin, munzalin. Ga nunu sakina ga kuma zayyun ya zo gabanta, sai zaka ce munzalin, aka ikhfa'i. Ga kuma inda zayyun ta zo gaban tanwini, misali na baku mubarakatin zaituna, mubarakatin zaituna. Kaga ga fataha guda biyu shine tanwini, ga kuma zayin ta zo gabanta, shi yasa aka yi ikhfa'i. Harafi na gaba na 11 shine fa'un. Ita ma fa'un in ta zo gaban nunu sakina ko tanwini ana yin ikhfa'i. Misali, wa in fatakum, wa in fatakum. Kaga ga nunu sakina wa in, ga kuma fa'un. Fa'un ta zo gaban nunu sakina, ka ce wa in fatakum, aka ikhfa'i. Ga kuma fa'un ta zo gaban tanwini na zama guda biyu. Kaga zama guda biyu, ga fa'un gabanta, sai aka ce umyun fahum, umyun fahum. Harafi na 12 shine, na 13 afwan, shine ta'un. Shi ma ta'un aka ce in ya zo gaban nunun sakina ko tanwini ana ikhfa'i. Misali, min turab, min turab. Kaga min ga nunu sakina, turab ga ta'un nan. Kaga ta'un ta zo gaban me? Ta zo gaban nunu sakina, sai aka ce min turab. Ga kuma inda ta'un ta zo gaban tanwini na fataha guda biyu, na kasara guda biyu afwan, jannatin tajari, jannatin tajari, aka ikhfa'i a nan ma. Ga kuma harafi na 13, na 14 shine babun. Aka ce babun ma in ya zo gaban nunu sakina ko tanwini za a yi ikhfa'i. Misali, mandud, mandud, mandud. Ka ga nunu sakina, Ga kuma dadun ya zo gaban nunu sakina, sai ka ce mandud. Ga kuma misali inda dadun ya zo gaban ine tanwini na fataha biyu, sai ka ce mai qauman dallin, qauman dallin. Harafi na ƙarshe shine za'un. Aka ce za'un ma in ya zo gaban nunu sakina ko gaban tanwini ana ikhfa'i. Misali, yanzurun, yanzurun. Ga nunu sakina, ga kuma za'un ya zo gabanta. Tunda za'un ya zo gaban nunu sakina, da haka za a yi mai, za a ikhfa'i. Shi aka ce yanzurun, ba a ce yanzuruna ba, aka ce yan. Ka gani? Ga kuma inda za'un ya zo gaban tanwini na fata guda biyu, zillan zalila, zillan zalila. Kaga wannan za'un din ya zo gaban tanwini fata guda biyu, shi aka ikhfa'i. Da haka a taƙaice take cewa, ƴan uwa, kwantas da hankalinka, ikhfa'i ba shi da wahala. Bari ba ku technique dan ku gane, ka wutar da kanka. A baya mun ga harafa izhari, muka ce izhari yana da harufa guda nawa? Guda shidda. Harufan Larabci, alifin ba'ul, guda nawa ne? 28. An ta izhari yana da guda shidda. 28 an guda guda shidda, nawa? Saura 22. Hallau aka ce idgami mana da guda shida. Sauran harufan Larabci guda 22, an ƙara guda guda shida, saura nawa? A saura 16. Hallau aka ce iqlabi yana da guda. A cikin 16 an fidda guda, saura nawa? Saura guda 15. To an samu wasu harufa guda shida an musu izhari, saura 22 an ƙara huɗu guda shida an idgami, an ƙara huɗu guda an iqlabi, saura harufa guda 15 a cikin harufa Larabci guda 28. To shine malamai suka zamna suka to wannan harufan guda 15 su mi za a musu? Shine sai aka hudo ma'ana tajwidi na iqla na ikhfa'i. Aka ce to tunda su wani harufan guda 15 bisa cikin harufa izhari, bisa cikin idgami, to aka ce to a yi musu tsakanin izhari da idgami, shine ake ce da shi al-ikhfa. Ka gane? In ka hada da wannan 15 da guda shida so biyu da guda, zai baka 28. Kaga harufa Larabci guda 28 sun huto. Da haka suka ce me ikhfa'i? Ikhfa'i shine ɗaya daga cikin wannan harufan guda 15 da muka zana, in ya zo ne gaban nunun mai ɗauri ko kuma gaban tanwini, shine fataha biyu ko kasara biyu ko dhamma biyu, sai a yi furicin nunun. Ba za a ce yanzuruna ba, za a ce yanzurun. Ma'ana ba a yi izhari gaba ɗaya ba, ba a yi idgami gaba ɗaya ba. Ana furta wannan nunu sakina ko kuma ana furta wannan tanwini tsakanin izhari da idgami. Ina fata yan an fahimta. Da ƙarshen darasin mu ne insha Allah mu gama a darasi na gaba. Yau ba za a ba da exercise ba, kowa ya huta saboda Ramadan ne insha Allah. Amma dai akwai buƙatar kowa ya karanta Iza Sama'un Shaqqat, in saurara in ji da kuskure in gyara mishi. Wa salamu alaikum.